To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun babban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Bello Turji wata sabuwar waƙa wadda ya sa ma Bello Turji ka gagari gwamnati, dole mu yaba maka. Ita dai wannan waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki, lalle ta ba mutane matuƙar mamaki, ganin cewar lalle Bello Turji babban ɗan ta'adda ne. To ta yaya za a yi kuma a ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi mishi waƙa, duk da an ga cewar shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mafi yawanci an san ya ƙware ne wajen yi ma manyan ƙasar nan waƙa, musamman ɓangaren 'yan siyasa. Lalle duk irin muƙamin da kake da shi, in dai kai ɗan siyasa ne, musamman kuma ka fito a jam'iyyar APC, lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai maka waƙa, ko da ya fi ka matsayi ko kuma ko kai ka fi shi matsayi, lalle zai maka waƙa domin a tafi tare. Amma kuma a baya, kafin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya shiga wannan jam'iyya ta APC, lalle ya shiga jam'iyyu da dama irin su jam'iyyun PDP da sauran jam'iyyu wanda da yana musu waƙoƙi. Amma kuma tun da lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tun daga wancan lokaci da ya ga talakawa lalle sun karkata lalle cewar Buhari suke so, a wancan lokacin ya dawo ya dinga sukar PDP, daga nan kuma ya dinga ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari waƙoƙi, inda a wancan lokacin ko yaya ka fito ka faɗi kuskuren Buhari, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai fito ya kare shi, ya nuna cewar kwata-kwata bai taɓa yin kuskure ba. A wancan lokacin kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, idan ana hira da shi a gidajen rediyo ko a gidajen jaridu, zaka ji ya ce ai tun da ya taso yana ƙarami aka ce ma Buhari mai gaskiya. To amma kuma a ƙarshe duk irin waɗannan maganganun da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake faɗa, shi ma ba gaskiya ne yake faɗa ba, ƙarya ce kawai tsagwaranta yake faɗa. Tun da ƙarshe bayan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a mulki, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara inda ya taro na manema labarai, inda da kanshi ya fito ya ce lalle duk irin abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a wancan lokacin, ya ce lalle Buhari ya ce ba daidai bane ba, kuma Buhari shine ya kashe wannan ƙasa. To lalle irin waɗannan maganganu da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya faɗa, lalle ta yi wa mutane zafi, inda akwai wani babban lauya na Najeriya wancan lokacin aka ce lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito janye wa'innan kalamai, idan ko ba haka ba za a ɗauki mataki na shari'a kan shi, inda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ƙara yin taron manema labarai, ana ganin cewa lalle wa'innan kalamai da ya zai janye su, ya ƙare ta kanshi da kanshi ne, sannan kuma ya bada haƙuri. Ashe ba haka yake nufi ba, inda ya ƙara fitowa ya jaddada wa'innan kalmomi cewa lalle Buhari shine ya kashe ƙasar nan, ya ƙara maimaitawa, inda kuma a wancan lokacin aka kai shi ƙara kotu, inda aka fara gwamnati shari'a. To amma kuma a ƙarshe shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine ya samu nasara, domin dai kun san cewar yanzu a ƙasar nan duk wanda aka cima ya tare da shugaban ƙasa, ya tare da shugaban gwamnoni, ya tare da kuma gwamnonin kansu, sannan kuma yana tare da sarakunan ƙasar nan, ya tare da manyan-manyan 'yan sanda da manya-manyan sojoji. To ku kun san ko kashe mutum yayi, lalle ya kashe banza, barantana bai kashe kowa ba. Kawai ya fito ne ya faɗi gaskiya kamar yadda 'yan ƙasa suka fito suka bar gaskiya. Ko ma 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara ba shi kaɗai ne ba ya fara fitowa a ƙasar nan cewar ya fara faɗa Buhari ya kashe ƙasa. A'a, akwai talaka da dama wanda suka fito suka yi wannan ikirari, sannan kuma akwai manyan mutane wanda da dama suka fito suka yi wannan ikirarin, wanda kuma har gobe lalle akan fito aka yi wannan ikirarin, kuma duk ikirarin da ake gaskiya ne, kowa ya san ba ƙarya ne aka faɗa ba. Domin lokacin da Buhari ya zo ƙasar nan komai yana cikin sauƙi, da naira ka 1000 zaka ci abinci da kai da iyalanka. Amma yanzu kowa ya san cewar naira 1000 ɗin nan idan ka je rumfan mai shayi domin ka sai indomi ko ka sai kwai, an san ba za ta ishe ka ba. Amma a mulkin Buhari ko kai ne wane ne, ko kai ne sufari a ɓangaren cin abinci, to lalle ba za ka ce naira 1000 ba. To amma yanzu naira 1000 ta koma a matsayin naira 100 da take. A haka fa ake rayuwa, kuma dan an fito an faɗi gaskiya, daga nan sai cibi ya zama ƙari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Misalin ƙarfe 8 na dare, mahaifiyar wannan yaro Salihu Sadi ta aike shi zuwa wani shagon sai da magani, wato chemist ko pharmacy mafi kusa da su, a inda su wa'innan matasa suka sace shi kuma suka yi garkuwa da shi. Haka zalika a wannan ranar da misalin ƙarfe 9 na dare, kimanin awa 1 kenan bayan aiken shi, sun kira iyayen wannan yaro ta waya, inda suka ce suka sanar musu da cewa sun yi garkuwa da wannan yaron kuma suna buƙatar a biya naira miliyan 25 domin a matsayin kuɗin fansa domin a saki wannan yaron. A bayan roƙo da su iyayen nan suka yi na samu su kuɓutar da ɗansu, cewa ba su da wayannan kuɗi, washe gari sai aka tsinci gawar wannan yaro a wajen wannan gari na Dankama, Su wa'innan matasa ana zargin su da sun kashe shi, amma bari mu ji daga bakin su. Ya sunanka?
Yusuf Usman.
Eh?
Yusuf Usman.
Yusuf Usman. Da wani suna aka fi saninka?
Kwalwa.
Kwalwa. Ya sunanka?
Kwalwa.
To, mun gode. Ina jin ka. Ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi mana bayani me ya faru?
Abin da ya faru shine mun kama wani yaro mai suna Salu nan Dankama ranar Asabar ƙarfe 8.
Da kai da wa kuka kama shi?
Da ni da Mutaka Auta.
Waye Mutaka Auta?
Ga nan waje.
To, ina jin ka.
Muka kidnap ɗin shi, sai an ba mu naira miliyan 25. Muka kira uban yaro, uban yaro ya ce min bai da wannan kuɗi. Sai na kira Auta, sai na gaya mai cewa ga yanda uban yaro ya ce wannan kuɗi, uban yaro ya ce bai da su. Sai dai yanda za a yi. Na kira Auta ta waya, na gaya mai ga yanda uban yaro ya ce min. Ko da na gaya ma Auta wannan magana, sai ya yanke waya, ni ma kuma sai na yanke tawa.
Kafin ya yanke waya me ya ce?
Wa?
Shi Autan da ka gaya mai.
Kafin ya yanke waya cewa yayi, ya ne Alhaji ya ce min? Na ce Alhaji cewa yau wannan kuɗi bai taɓa tunani, bai taɓa ganin su ba, bai da su. Sai to shi kenan, ni na san yadda zan yi. To sahiya na wayewa yaron ƙila gane shi ban sani ba wallahi, gane shi ba gane shi ba. Da safe sai na ji labarin an ce an kashe yaro.
To ya aka yi kuka shirya sata wannan yaro?
Wannan yaro ranar Asabar ne da misalin ƙarfe 8 aka shirya komi da komi.
A ina aka shirya abin?
Ƙofar Gabas.
Ƙofar Gabas a ina? A gida ko a Gidan wa?
Gida. Gidan Auta.
Gidan Auta. Kuka zauna kuka yanke hukunci.
Eh.
To yaron ya muku wani laifi ne ko shi mahaifin yaron?
Ba wanda ya komi.
Shikenan.
Ina kuka samu lambar mahaifin yaron da kuka kira?
Nan cikin gari.
Wurin wa?
Wurin wani Usama.
Kun taɓa yin wannan abin kafin yanzu?
Ba mu taɓa yi ba wallahi.
To ku dama kun san naira miliyan 20 da wani abu da kuka tambaya?
A'a.
Ya aka yi kuka tambayi miliyan 20 da wani abu kuma ba ku san kuɗin ba?
To.
Kai Yusuf, shekaran ka nawa?
Wani? 22.
Kai fa?
Niwa.
Eh?
Niwa.
Eh, shekaran ka?
22.
Kai ma 22.
To, mun gode. Je ku za.